Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yamma, da fatan mun wuni lafiya. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah yanzu za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai shiga PancakeSwap ko kuma Trust Wallet, ya shiga PancakeSwap ya sayi coin da kansa. Ta hanyar me? Ta hanyar yin amfani da BNB. Kamar yadda muka sani, ita harka ta crypto kowa yana yi ne domin ƙaruwa. Wanda kuma akwai, kamar yadda muka sani, a kowane irin kasuwanci akwai riba, sannan kuma akwai faɗuwa. Sannan a kowane lokaci mutum yakan kirdadi a ina ne zai samu alkhairi, sannan kuma ina ya bi, sannan kuma ina ne zai sami faɗuwa ya kauce wa wannan faɗuwar. To a harkar cryptocurrency gaskiya ka sayi coin da kanka shine mafi a'ala a kan ka ce wai za ka sayi coin a hannun wani. Shi yasa gara mutum ya tsaya ya karanci harkar tun a karon fari kafin ya shige ta ko kuma ya ce zai sa kuɗi a ciki. Siyan coin da kanka shine mafi a'ala. Ina yawan maimaita wannan maganar. Shi yasa muka yi wannan bidiyon saboda mu bayani akan yadda za ka sayi Smart Chain ko kuma BNB da kanka, ka tura shi Trust Wallet, ka siyi duk coin ɗin da ka ga dama. Duk coin ɗin da yake ya shiga Trust Wallet ko kuma duk wani irin coin ma da aka ƙirƙira a duniya, akan ƙirƙire shi ne akan wani blockchain. Akwai bambanci tsakanin token da kuma coin. Coin shine coin ɗin da yake da blockchain nasa na kansa. Misali, BNB coin ne, sabida me? Sabida yana da blockchain nasa na kansa. Ethereum coin ne, sabida me? Saboda yana da blockchain nasa na kansa. TRC ko mu ce TRX, Tron kenan, shi ma coin ne, sabida me? Sabida yana da blockchain nasa na kansa. To haka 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 duk coin ɗin da yake da duk token ɗin da yake da blockchain nasa na kansa shi ne ake ce masa coin. Haka kuma token ɗin da ba shi da blockchain nasa na kansa, an ƙirƙire shi ne a ƙarƙashin wani blockchain, shi ne ake ce masa token. To manyan blockchains da muke da su wanda ake ƙirƙirar token ta ƙarƙashin su sun haɗa da akwai Binance Blockchain ko kuma mu ce BSC. Sannan kuma akwai Ethereum Blockchain wanda ake ce mar ERC20 token ko kuma Etherscan da sauransu. Sannan akwai TRC blockchain wanda yake na Tron ne. To waɗancan guda biyun su ne na manya, BSC ko kuma mu ce BEP20 ko BEP2 duka dai. Sannan kuma akwai ERC20, that is na Ethereum blockchain. Waɗannan su ne manya daga ciki waɗanda mafi yawancin tokens ɗin da ake ƙirƙira ana ƙirƙirar su ne a ƙarƙashin waɗannan guda biyun. To sai mu koma. Idan token an ƙirƙire shi ne a ƙarƙashin BSC, to wannan token ɗin ana siyan sa ne da Smart Chain a Trust Wallet. Idan token an ƙirƙire shi ne a ƙarƙashin BSC, Binance Smart Chain, a Binance Blockchain, ana siyan wannan coin ɗin ne a mene? Da Smart Chain a Trust Wallet. Da fatan mun fahimta. To kenan yaya zan yi na mallaki Smart Chain da zan abin nan zan siya? Wanda shine bayani zai zo gaba. Sannan idan token an ƙirƙire shi ne a ƙarƙashin blockchain na Ethereum, wannan token ɗin ana siyan sa ne da Ethereum. Idan token an ƙirƙire shi ne a Etherscan ta hanyar a ƙarƙashin blockchain na Ethereum, ana siyan sa ne da Ethereum. To mun sani cewar Trust Wallet ba a sa kuɗi a cikinta kai tsaye, kamar yadda misali Binance, mutum yakan iya sa kuɗinsa daga banki directly zuwa Binance ta hanyar P2P, sannan ya sayi coin ɗin da ya ga dama da wannan kuɗin. Haka Bundle ita ma exchanger ce wacce mutum kai tsaye zai sa kuɗinsa ta hanyar P2P ɗin ko kuma cash link, ya je ya ci gaba da transaction, ya sai coin ɗin da ya ga dama da wannan kuɗin da isa. Saɓanin Trust Wallet, Trust Wallet ba su da wani option wanda mutum zai sa kuɗi directly daga banki. To in haka ne kenan kana buƙatar wani source, wata hanya da zaka Sa kuɗi ka sayi Smart Chain ka sa shi a wannan Trust Wallet ɗin. To shi yasa abu na farko bayan Trust Wallet, dole sai mutum ya mallaki wata exchanger ɗin kamar Binance ɗin, kamar Bundle, kamar KuCoin, kamar XT, kamar Hotbit. Dukkaninsu exchanges ne wanda zaka iya sa kuɗinka, kamar Latoken shi duka zaka iya sa kuɗinka sannan ka tura shi zuwa Trust Wallet. To sai mu ɗauki, bari mu ɗauki guda biyu sai mu misali akan a cikinsu. Akwai Binance, ɗaya daga cikin ita ce babbar kasuwa wacce ake hada-hadar cryptocurrency a cikinta. Sannan kuma akwai Bundle Africa, wacce ita ma ana yin hada-hada ta cryptocurrency a cikinta. Assuming kana so ka sai Smart Chain ko ka sai BNB ka tura shi zuwa Trust Wallet. Idan a waɗansu exchanges ɗin ne wacce ba Binance ba, sai dai ka sayi BNB ɗin, sai dai ka sayi BNB sai ka tura shi zuwa Trust Wallet. Idan ka tura shi Trust Wallet, sai ka yi converting ɗinsa zuwa Smart Chain, wanda Smart Chain ɗin nan kuma da shi ne za ka siyi dukkanin wani token wanda aka ƙirƙire shi a ƙarƙashin BSC. Da fatan mun fahimta. Bari maimaita. Idan token an ƙirƙire shi ne a BSC, a ƙarƙashin BSC, za ka tura BNB ne daga wata exchanger ɗin wacce ba Binance ba zuwa cikin Trust Wallet ɗinka, sai kai converting ɗinsa zuwa Smart Chain. Idan kuma a Binance, daga Binance ka sai BNB, za ka iya tura shi kai tsaye ya zama Smart Chain ɗinka ba sai ka yi converting ɗinsa ba, sai ka tura shi a matsayin BNB sannan kai converting ɗinsa zuwa Smart Chain ba. Za mu ba da misali. Kamar yadda na ce, zan ɗauki exchanges guda biyu, da Binance da kuma Bundle. To yanzu nan abu na farko, idan kana so ka turo, na farko za ka fara mallakar BNB ne a cikin Binance. To idan ka mallaka, sai ka shiga Trust Wallet ɗinka. Kamar yanzu za mu buɗe yanzu. Mun buɗe. Shi wannan ita ce BNB, wannan Trust Wallet ɗinmu. To idan muka duba, za mu ga muna da options guda biyu wanda suke alaƙa da BNB. Nan gashi, nan Smart Chain ne, nan kuma BNB ne. To assuming idan daga Binance nake so na turo BNB ɗina zuwa Trust Wallet, kai tsaye zan shiga kan Smart Chain ne, ba kan BNB ba. Kan Smart Chain kamar yadda yake a nan, sai mu shiga. Idan muka shiga, ga options nan guda huɗu: ga send nan, ga receive nan, ga copy nan, ga kuma more nan. To yanzu concern ɗinmu a nan, za mu shiga, za mu danna copy. Gashi, idan ka danna copy, zai kwafar maka address ɗin Smart Chain ɗin ne. Yanzu na danna copy, ya kwafar min address ɗin Smart Chain ɗin. To sai na koma can Binance ɗina, sai na koma Binance ɗina kamar inda yake nan. Idan na shigo Binance, already dama na riga na sayi BNB ɗina na adadin kuɗin da nake buƙata. To daga ƙasa ga inda aka sa wallet daga ƙasa, ga wallet nan. To sai ka shiga wallet. Idan ka shiga wallet, ga option nan, ga withdraw. Sai ka shiga withdraw. Mun shiga, yana buɗewa, maybe matsalar network ne. Yana buɗewa.
Yawwa, gashi nan ya buɗe. To, ya buɗe, gashi nan ga BNB nan. Idan ma bai nuna a nan gurin ba, sai ka searching ɗinsa. Gashi nan, ga search bar nan daga sama. Gashi nan, sai ka rubuta BNB a gurin. To, yanzu ni sakamakon ina da shi, kai tsaye zan yi clicking ne akan BNB. Yanzu na yi clicking akai. Kar mu manta, already na riga na kwafo address ɗin wancan smart chain. To, sai na danne gurin, sai na danne inda aka rubuta address ɗin nan ƙasa. Gashi nan gurin ina ɗan zazzagayawa, sai na danne. Na danne, ga paste nan ya fito, sai na pasting ɗin address ɗin kamar yadda yake. Kar a kula inda kai pasting ɗin nan, kada ka ƙara koda space ne, saboda idan ka ƙara koda space ne, address ɗin zai canza. Sai ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, gashi nan ya nuna ma network ɗin BEP20 ne. Gashi nan daga ƙasa ga inda aka sa max nan. Idan duka BNB ɗin da ka siya za ka tura, sai ka danna max. Idan kuma ba duka ba ne, sai ka wannan, sai ka rubuta adadin BNB ɗin da za ka tura zuwa can. Misali 0.5 BNB, gashi. To, zai abin nan, sai ka danna withdraw. Kana danna withdraw, za su tura maka wannan code ta wayarka da kuma email, saboda a confirming ɗin cewar kai ne kake so ka tura wannan BNB ɗin zuwa Trust Wallet. Shikenan, sai ka shigar da wannan code ɗin. Kai tsaye wannan BNB ɗin zai shiga Trust Wallet a matsayin smart chain. Zai shiga Trust Wallet a matsayin smart chain. Advantage ɗin tura shi a matsayin smart chain ɗin, advantage ɗin ɗauko contract address na smart chain ɗin, saboda me? Sabida idan na BNB ɗin ka turo, ka ɗauko ka tura shi a matsayin BNB kai tsaye, to still sai ka sake converting ɗinsa ya koma smart chain, kuma za a ɗauki caji a kanka, wataƙila ko dala 1 ko 2 ko wani abu mai kama da haka, depending on lokacin da kuma abin da suka ga dama a wannan lokacin. A to, saboda haka yanda ake yi ta Trust Wallet, ta Binance kenan, yanda zaka tura BNB ɗinka daga Binance ya je Trust Wallet a matsayin smart chain. To, za ta iya yiwuwa kuma kai kuɗinka ba a wannan yake ba, ba a Binance yake ba, ba a Binance kake son ka tura wannan BNB ɗin naka ba, maybe a Bundle yake. To, the same, idan a Bundle ne, ba za su karɓi wannan ɗin smart chain ɗin ba. Dole sai dai ka koma sai ka shiga. Idan ka shiga Trust Wallet ɗin, address ɗin da za ka ɗauko, sai ka ɗauko na BNB. Nan gashi BNB. To, sai ka ɗauko address ɗin BNB ɗin. Idan ka shiga nan ma dai ga inda aka danna copy nan, sai kai clicking akan copy, zai kwafar maka address ɗin. Sai ka koma, misali, sai ka shiga Bundle. A Bundle nan yana buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa, zai buɗe, zai buɗe. To, yanzu ya buɗe. Assuming already ka riga ka siyi BNB ɗinka a cikin Trust, a cikin Bundle. To, sai ka shiga ɓangaren withdraw. Gashi withdraw, sai ka taɓa kai. Yanzu ya buɗe, ya buɗe. To, daga ƙasa ga inda aka rubuta withdraw to external wallet, sai ka clicking a kai. Sai ka me? Sai ka danna BNB misali, tunda BNB ne da kai. Gashi nan, nan gurin, yawwa, gashi nan, nan inda aka sa zero ɗin nan, nan za ka yi clicking, sai ka sa adadin BNB ɗin da kake so ka tura, misali 0.6 BNB kawai. Sai ka yi proceeding, sai ka danna withdraw. Idan kuma gaba ɗaya BNB ɗin da kake da shi za ka tura, sai ka danna use max, ma'ana zai tura ma gaba ɗaya BNB ɗin da kake da shi. Sai ka misali withdraw BNB.
Kun gani, sakamakon ba ni da shi, shi yasa gashi nan suka rubuta min da ƙasa, "The amount entered plus fee is above your asset." Amount ɗin da na sa ya fi abin da nake da shi. In fact ma dai ba ni da shi gaba ɗaya. Sai kai pasting ɗin address ɗin. Idan ka shiga, za su nuna maka yanda zaka inda zaka rubuta address ɗin, sai kai pasting ɗinsa, sai ka tura. To idan ka tura, kai tsaye zai je ne a matsayin BNB, zai shiga Trust Wallet ɗinka a matsayin BNB. Za ka gan shi a matsayin BNB. To ka kenan ba zai siya ma coin ba har sai ka yi converting ɗin wannan, har sai ka yi converting ɗin wannan BNB ɗin ya koma zuwa Smart Chain. Ya za ka yi kai converting ɗinsa zuwa Smart Chain? Sai kai clicking akan BNB. Gashi, idan ya riga ya zo a matsayin BNB ɗin kenan, sai kai clicking akan BNB. Misali, yanzu ya buɗe, ga inda aka sa more nan, sai kai clicking akan wannan more ɗin, more. Idan ka shiga daga ƙasa, gashi nan za ku ga inda aka rubuta "Swap to Smart Chain", ma'ana kana so ka mai da wannan BNB ɗin naka da ya zo, ka mai da shi zuwa Smart Chain. Kana clicking "Swap to Smart Chain", gashi nan ya baka options, guda nawa ne BNB ɗin da kake so ka mai da shi zuwa Smart Chain. Za ku ga gashi nan ya sa BNB, BNB. To na farko shine normal BNB, na biyu kuma shine Smart Chain ɗin. Idan kwata kake so, sai ka danna, idan kwata kake so kamar BNB, sai ka danna 25%. Idan rabin adadin da kake da shi kake so ka mai da shi zuwa Smart Chain, sai ka danna 50%. Idan kashi uku cikin huɗu kake so ka mayar Smart Chain, sai ka danna 75. Idan duka BNB ɗin da ka turo kake so ka mai da shi ya zama Smart Chain, sai ka danna 100%. Yana gamawa sai ka danna swap, gashi nan a ƙasa. Shikenan, zai koma matsayin Smart Chain ɗin, Smart Chain, amma za su ɗan caje ka abin da bai kai ya kawo ba, ba wani caji ne wanda yake mai yawa ba. To yanzu ka mallaki Smart Chain. Idan ka riga ka mallaki wannan Smart Chain ɗin, duk coin ɗin da zaka siya wanda yake ƙarƙashin blockchain na Binance ko kuma BSC, zaka shiga the app ne. Idan ka shiga the app, gashi nan da sai ka shiga the app, za ga PancakeSwap nan. PancakeSwap ya buɗe. To ga BNB nan, wannan BNB ɗin shine Smart Chain ɗinka. Sai ka ga inda daga ƙasa inda aka rubuta "Select currency", sai ka shiga wajen select currency, sai ka ɗauko contract address na coin ɗin da kake son siya, sai ka yi pasting ɗinsa a nan. Za ka ga sunansa ya abin nan ya zo. Misali a ce kana son za ka sayi wannan SafeMoon Cash, ga SafeMoon Cash nan. Sakamakon na yi amfani da shi na siya, shi yasa gashi sunansa ya abin nan. Sai ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, sai ka idan na duka BNB ɗinka kake son siya, sai ka danna max. Idan kuma ba na duka BNB ɗinka kake son siya ba, kana so ka sai na guda miliyan kaza ko biliyan kaza, sai ka rubuta adadin da kake so a wajen SafeMoon Cash ɗin. Ma'ana kana so ka sai SafeMoon Cash guda biliyan kaza, wanda su kuma za su gaya a sama, za su nuna ma adadin BNB ɗin da za a caje ka. Bari mu bada misali. Misali, ina so zan sai biliyan 10, 1 0 biyu uku biyar shida bakwai takwas tara goma. To gashi nan suna nuna za a caje ni 0.133546 BNB, wannan guda biliyan 100 kenan. Wannan dai shine a taƙaice yanda ake bi a turo Smart Chain ko kuma wannan BNB zuwa Trust Wallet domin ka siyi coin ɗinka da kanka. Insha Allah kuma idan lokaci ya yi, za mu sake duba abin da ya kamata a ce, sai mu sake yin bayani akai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.